Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kwantar da hankalinki ki kama yaron nan da ke kuka yanzu, idan gari ya ƙara wayewa zai dawo ai. To na ce ina kaiwa zaune har lokacin ina raba ido ga mutanen da ke tsaye a kaina, fuskokinsu babu daɗi. A yanayinsu suna tsaye kowa ya ƙura min idanu suna kallo na. Ɗan duƙawa na ina kallon yaron da ke shan nono don ajiyar zuciya da na ji ya yi da ƙarfi lokaci guda saboda kukan da ya sha ɗin. Wani sautin kuka na ji an saki wanda ya sa na miƙe tsaye zumbur da yaron da ke maƙale da nono a bakin shi. Yana sha kamar ba gobe. Sai lokacin na san da Hajiya Maryam a wurin, don jin muryarta dai tana faɗin don Allah ku ba ta haƙuri. Kar ta koma ɗaga mana hankali. Kar ta kuma ɗaga mana hankalin Fatiman kuma. Lokacin har na kai tsaye ne na nufi hanyar ɗakin Hajiya inda nake jiyo koke-koke a ɗakin. Hajiya ce ke faɗin na shiga uku na lalace. Sun kashe min jigon ɗakin nawa yau. Wa aka kashe? Na juyo ina tambayar Mama Hadiya da na ji ta dafa ni da sauri. Mama ta ce ba a kashe kowa ba Fatima, ruɗin Hajiya ne kawai. Yanzu me aka ɗauki ran mutum ne? Sai a kashe mutum a kashe banza don kawai imani ya kawo a zukatan jama'a? Allah ya ji ƙanka. Allah ya bi maka haƙƙinka duk wanda ke da hannu a cikin aikin nan. Idona na ji ya fara rufewa a lokaci guda, daga haka ban ƙara sanin inda nake ba. Sai farkawa ne na ganni ɗaure da ruwa, da ƙarin ruwa a hannuna ana ƙara min. Buɗe idona da suka yi min nauyi na yi, har wani yaji suke min saboda halin masifar da muke fuskanta a ranar. Kallon ɗakin ne na fahimci a asibiti nake kwance, har lokacin ban san ƙarin ruwa ake min ba sai da na ɗaga hannuna a lokacin. Na ji ƙarin ruwan da ake min ɗin. Zumbur na yi ƙoƙarin miƙewa zaune don tuna abin da ya faru da mu da zancen Hajiya da na ji. Har na kai ga sumewa sai yanzu na farfaɗo daga suman da na yi ɗin. Muryar su Amma na ji suna faɗin subhanallahi Hadiye, ku kama ta don Allah kada fa ta fama ciwonta. Sauke idona ne kan Amma da ke magana ina faɗin don Allah Amma ku bari in tashi. Ina son ganin Yaya Umar yanzu, don Allah Amma ki taimake ni in gan shi. Ko fa sau guda ne, zan nutsu wallahi. Umar yana nan a ruwa, sai dai shi ma a kwance yake yana jin jikin shi, don sun mashi rauni a lokacin da suka shigo gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma sun ji wa Yaya ciwo? Waɗannan mutanen wasu irin mutane ne su marasa imani? Me muka yi musu suka zo mana a wannan dare haka har da bindiga suna harbi, kamar mun yi musu wani laifi a rayuwarmu? Shigowar Yaya Habib tare da wani likita ya sa na mayar da kallo na gare su ina faɗin don Allah Yaya Habib ka kai ni gurin Yaya. Ina son ganin Yaya in san halin da yake ciki don Allah. Za a kai ki Zara. Ki kwanta ki huta, shi ma ɗin yana ɗakin hutu a yanzun haka. Ba a son a dame shi. To yaya, don Allah a kula da shi da kyau tunda kana wurin nan kada wani abu ya same shi. Za a kula da shi insha Allahu, ai ya samu sauƙi sosai yanzu, barci kawai yake yi da ya samu. Idona na mayar na lumshe, hakan bai hana hawaye biyo gefen idanuwana ba, a hankali suke gangarowa daga cikin idanuwana. Barci ne ya ƙara ɗauke ni a hakan sai lokacin Yaya Habib suka fice daga ɗakin shi da likitan da suka shigo a tare. Yana ganin na yi barci ya sa shi fita ɗakin ranshi babu daɗi a lokacin. Muryar Mama Hadiya ne ya ji a bayan shi ya dakatar da shi daga tafiyar da yake yi, ya juyo yana faɗin Mama ana kan bincike har yanzu ba a gane komai ba. Dan kin san su ma a ɓangaren su ai ba ƙaramin shiri suka yi ba kafin su duro musu ɗin gida. Allah dai ya tona asirin kowa yake da alhakin wannan abun da gaggawa. Mama Hadiya ta ce tana hawaye, yanzu yaya ake cikin zancen shi Umar ɗin? Kai ya girgiza yana faɗin har yanzu dai bai farfaɗo ba, sai dai yana numfashi kamar yadda yake yi tun ɗazu. Nan da zuwa safe idan mun ga halin da yake ciki, za mu nemi transfer zuwa Abuja, mu gwada can mu gani.
Allah dai ya tada kafaɗun shi ya ba shi lafiya. Ita Fatima ɗin dai sai zuwa yaushe za a sallame ta ne? Dan na ga kamar ɗan damuwa ne kawai ke damunta da firgici. I to, yanzun dai likita ke faɗa min cewa sai nan da zuwa safe ita ma, dan an ga yadda jikin nata ya kasance. To Allah ya kai mu. Mama ta ce tana juyawa zuwa ɗakin da nake kwance a ciki, ta samu Amma ta shiga yin alwala don yin sallar la'asar da ya yi. Tana fitowa ita ma mama ɗin ta shiga don ɗauro alwalar ta yi sallah. Fitowarta ya yi daidai da zuwan Mamu da Hajiya Maryam tare da kawu. Abincin da ke hannun Nura ya ajiye yana kallo na, su ma ɗin hankalinsu a kaina yake. Mama ta fito take musu sannu da zuwa, suka karɓa tare da tambayar ta yaya mai jikin, ta ce da sauƙi. Dan ta farfaɗo ɗazun, sai dai damuwarta shine a kai ta ta ga mijinta don Allah. Inna lillahi suka furta. Hajiya Maryam ta ce wannan ɗaukan alhakin da me yayi kama don Allah? Mutum a gidansa yanzu bai tsira ba, wanda ke kan tafiyar ma haka ba a bar shi ba. Imani da tausayi ya fice a zukatan mutane, sai son kai da son duniya shine abin yi a yanzu ido rufe. Umar dai ba wani mai rigima ba ne balle a ce wani abu ya haɗa shi da wani aka yi mai hakan. Yanzu ai ba sai ka yi wa mutum komai ba, zai yi ƙoƙarin raba ka da duniya. Kawai lokacin muke da Allah ya faɗa shi ne ya fara gabato mana. Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu dai. Suka karɓa da amin. Ɗakin ya yi shiru sai kukan Abba na da ke tashi kawai wanda su mama suka shigo da shi don ya ɗan sha nono idan na farka. Don tun da na faɗi aka ɗauko ni, sai aka miƙa wa mama shi a can ya wuni gidanmu wurin su mama ɗin. Duk da kowa ranar ranshi babu daɗi, kowa babba da yaro da ya shafe mu yana cikin tashin hankali ne. Asibitin kuma yana cike da ‘yan uwa da abokan arziki har ma da waɗanda ba a sani ba a lokacin. Kawu ne ya kawar da shirin ta hanyar tambaya wai shi fa tun safe da abun nan ya faru bai ga wannan yarinyar ba da aka ce ita ma tana ƙasar, kuma ai dole tana cikin gidan ai da abin ya faru ko? Wa kenan? Alhaji? Hajiya Maryam ta tambaya tana kallon kawu ɗin, ya ce ɗayar matar tashi mana, ai na ji ana faɗin tana ƙasar nan ko? Lallai kuwa Mary ɗin tun ganin safe da na yi mata a gidan ban ƙara ganin ta ba. Mama Hadiya ta faɗa. Ajiyar zuciya mama ta tana faɗin yarinyar nan Sayyada kamar mai duba. A jiyan fa ta kira ni muna waya da yamma take faɗa min cewa ita dai gabanta sai faɗuwa yake yi. Tun zuwan Mary ɗin ƙasar nan da na yi mata faɗa kan hakan. Sai cewa ta ita ta san ko wace Mary ɗin. Dan halin Black American da nake ji Mary ɗin tana da shi sak. Don haka ita dai bata yarda yaran nan su zauna a gidan ba, dole za ta kawo min su su kwana 2 a wajena. Na ce ta bari sai Alhaji ya dawo zan faɗa mai. Zuwa dare kuma ta sake kira tana faɗin ta ji shiru shi ne ta bugo min don gaba ɗaya ta kasa nutsuwa da hakan. Na ce ban faɗa ma Alhaji ba dai. Bai daɗe da dawowa gida ba a lokacin, shi ne fa ta ce ga su nan yanzu za ta saka a kawo su. Idan daga baya zan wa Alhaji bayanin zuwan nasu. To zuwan nasu ne ya sa na manta in faɗa maka Alhaji. Dan yaran sun shagalar da ni wallahi, sai ga shi kuma mun tashi da wannan maganar yau na tashin hankali haka. Lallai akwai ayar tambaya a nan, don wannan magana ya yi kama da ɓatan. Ita Mary ɗinsu Hajiya, ita Mary ɗin ya kamata a tambaya ina ita Mary take a ji ko a gidan ta kwana ita ma jiyan da abin ya faru. Gidan ta kwana yaya, don na ganta da muka zo da idona. Sai Hajiya Maryam ta ce tabbas tana gidan don ita ce ma take kururuwar. Ita ce take kururuwar da Alhaji Balarabe ya ce a daina kuka haka. To ina wannan yarinyar ta shiga yanzu, ko dai tana gidan ne don ta ga kowa hankalin shi yana ga waɗannan kamar an fita batunta an ware ta daban. Ba na tunanin haka Alhaji, in ji Hajiya Maryam. Yanzun dai Habib ya kamata ka sanarwa komai don a bincika inda take ɗin ko ya sani shi. Ina zai sani tunda shi ne tsaye a kan komai, tunda aka wuto da Umar asibitin nan yake nan. Ban sa ya koma gida ba har yanzu ma. Mama Hadiya ta faɗa. Kawu ya ce to amma dai kun san wannan maganar ba abin ƙyalewa ba ne. Don dole ne mu san halin da 'yar mutane take ciki. Ko tana ɗaki don baƙin ciki ta ƙulle kanta, don shi kafiri bai san yarda da ƙaddara ba idan ta zo mishi. Waya kawu ya ɗauko daga aljihun shi yana neman layin Habib ɗin ya fara kira, sai kiran ya shiga. A daidai lokacin ne kukan da Abba na ke yi ya farkar da ni daga barcin. Na buɗe idona sai a kan su kawu ɗin da matan shi da ke tsaye a kaina lokacin. Kallon yaron da ke miƙo min hannu zuwa wurina don ya karɓi abincin shi, sam ya ƙi sakewa a gidan mamu.
Duk da Mariya da Fauziya da ke gidan tare da 'yan uwan shi a lokacin. Kawu ya ce min, "Sannu Fatima, ya ƙarfin jikin kuma?" Da sauƙi kawu. Na ba shi amsa sai hawaye. A daidai lokacin ya ɗauki wayar suka fara magana da Yaya Habib a waya kan zancen Mary ɗin da ba a gani ba a lokacin. Ya jiyo yana gab da fita ɗakin yana faɗin, "Ku miƙa shi mana ta ba shi nono tunda ta tashi tun safe. Tun safe yake wannan kukan saboda firgitar da ya yi." Yana faɗin haka ya juya ya fice daga ɗakin, ita kuma Mamu ta miƙo min Abba ɗin da ke kuka ta hanyar ita ta gyara mana kwanciya da yaron, duk su Mama da Hajiya suna kallon mu gwanin ban tausayi da mu lokacin. Kawu sun yi magana da Yaya Habib, ya ce shi ma ta faɗo mai a rai da bai ganta ba asibitin tun ɗazun. Don Allah a yi ƙoƙarin nemo inda take, kada 'yar mutane da sauranta. Kuma muna cikin garin nan. To Daddy. Ya amsa yana ɗauko wayar shi a cikin aljihu yana neman wani, ashe Hajiya yake kira don ya tambaye ta ina Mary ɗin take ne. Hajiya jiki na rawa ta ɗauki wayar tana zaton za a ce wani abu game da Yaya Umar. Don haka ta yi saurin ɗaga wayar don ganin layin Habib ɗin ke kiranta. Jin halin da Umar ɗin yake ciki a lokacin. Sai dai saɓanin jin bayanin komai daga gare shi da ta yake tambayar ta ko Mary na gidan? Don ba ta asibiti tun da suka zo nan. Ina zan sani tunda ba nan take shigowa ba balle mu sani. Don Allah idan Nafisa na kusa ta duba mana ita a ɓangarenta ko tana gidan. Nafisa ta kalla kafin ta ce, "Ni ba wannan ba, yanzu wani hali ɗan uwan naka yake ciki ne? Kun bar mu nan a duhu haka babu labari." Ya ce, "Mama, sai dai addu'a ga yaya gaskiya, don yanzu shi ya fi buƙata a gare mu tunda har harbi biyu suka yi mai da ƙafa da ƙirji, kin ga dole ya shiga wani hali a yanzu." Shiru ta yi ba tare da ta ƙara furta komai ba, sai can ta kalli Nafisa tana faɗin, "Wai ki duba mishi wannan 'yar waje ɗin ko tana gidan nan." Nafisa tana ƙunƙuni ta miƙe zuwa part ɗin don dubawa, sai dai tana zuwa ta tura ƙofar ta same shi a buɗe babu kowa a ciki. Ta ɗan duba har bathroom, nan ma ba ta a ciki, ta fito ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin. Sai ɗan ɗaiɗaikun kayan Mary ɗin ta gani a ciki, alamar dai babu mutum a cikin ɗakin na ɗan wani lokaci kenan. Ta fito ta faɗa wa Hajiya abin da ta gani a ɗakin. Hajiya da su Mama suka ce to ta duba waje ta tambayi masu gadi ko sun ga fitarta. Masu gadin sun tabbatar mata ba a daɗe da kai mai gidan asibiti ba. Ta fito wata baƙar mota ce ta zo ta ɗauke ta da 'yar jakar kayanta. Komawa ta yi ta faɗa musu Habib, Hajiya ta kira take faɗa mai komai. Kawu da ke gefen shi ya ce, "Shi kenan. Bar zancen yarinyar nan. Shi kenan. Zancen yarinyar nan ya tabbata kan matar nan. Da alama fansan 'yarta ta zo ɗauka gare shi dama." Bai ɓata lokaci ba gurin kiran ɗan sandan da ke kula da kes ɗin ya ba shi bayani kan zargin Mary da kuma ɓatan da ta yi. Ɗan sandan ya ce ga su nan tafe don su ƙara ɗaukan bayanin kowa da ke gidan lokacin da abin ya faru. Cikin 'yan mintuna suka shigo asibitin, a nan suka sami Yaya Habib don jin ƙarin bayanin kiran da ya yi masu ɗin. Ƙara maimaita musu bayanin da ya yi mai a waya ya yi suna rubutawa a takarda. Kafin su ce suna son duk wanda ke gidan a wannan daren za su gana da su ɗaya bayan ɗaya. Wanda ke cikin asibitin a nan cikinsu akwai matar mai gidan wacce ke kwance a yanzun da take jin jiki, sai kuma ɗayan mai gadin da aka harba, ɗayan kuma ya mutu tun a lokacin da abin ya faru da shi. Ok, ko za mu iya ganin wani daga cikinsu a yanzu? Ɗan sandan ya ce yana tambayar likitan, sai a lokacin likitan ya ɗan gyara tsayuwa. Yana faɗin, da za ku bar su har zuwa gobe, don lokacin hankalinsu ya ɗan fara kwantawa suna cikin hayyacinsu zai fi, sai ku ɗauki duk bayanin da kuke so a gare su. Ba matsala. Ɗan sandan ya ce, ko akwai wasu da za mu iya gani bayan waɗannan ɗin? Yaya Umar ya ce, i, akwai wani mai kula da duk wani al'amarin gidan tare da matar shi da suke a gidan lokacin da abin ya faru. Ok, yana ina yanzu? Ya Habib ya ce za mu iya samun shi a gidan yanzu don koyaushe shi yana gidan bai fiye fita ba. Za mu iya zuwa yanzu mu gan shi idan ba damuwa. Ya faɗa yana kallon Habib ɗin ya ce, no problem. Za mu iya zuwa mu gan shi ai. Da haka suka bar asibitin a tare. A ɗakin da nake kwance kawu ya shigo bayan sun fito sallar magariba, ya samu su Mama a zaune inda suka idar da sallah. Yake faɗin, dare ya soma, za ku fito ne mu koma gida? Yaron fa a nan za mu bar shi ko da shi za mu koma gida? Hajiya ta tambaya tana kallon Mamu don son jin amsar da za ta bayar.
Kafin Mama ta yi magana kawu ya ce a bar shi nan mana tunda an samu tana ɗan cikin hayyacinta yanzu. Ni ma shi na gani don ko mun je da shi ba zai ci komai ba kamar yadda ya yi ɗazun. Kawu ya ɗan matso kusa da ni yana faɗin, Fatima, mu za mu tafi yanzu, dare ya yi, mun bar yara a gida. Ina son ki kwantar da hankalinki, insha Allahu mijinki zai samu lafiya da yardar Allah. Kuma 'yan sanda suna nan suna binciken wanda ke da alhakin aikata hakan. Da ƙyar na buɗe baki ina faɗin, kawu, don Allah ka yi magana a cire min ruwan nan in je in ga Yaya Umar ɗin da halin da yake ciki. Za ki je Fatima, ki yi haƙuri, ke ma yanzu ba daɗi kike ji ba. Har ruwan ya ƙare sai a raka ki ki gan shi ki mishi addu'a. Don yanzu fiye da komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.